Ya Rabbi, ya Allah, bil Mustafa, da Annabi Muhammadu, dan girman Annabi Muhammadu, Allah balligh maqasidana, duk abin da muke buri Allah ka yi, duk wani abu da muke so Allah ka yi mana, amma bil Mustafa, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A me yake cewa? Waghfir lana, Allah ka gafarta mana mamada duk abin da muka aikata, kuma wa mayati, da abin da zai zo. Ya wasi alƙarami, ya wanda karamcin sa mamako, tabaraka wa ta'ala. To Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu yana shi
Famalli lahu kaffai.
Ya kaira sindidi, famalli lahu kaffaika, annabi ka cika masa tafinka, wato ba tafina ba, tafina 'yan ƙanana ne. To in annabi zai bani kyautan, ya bani daidai da gwargwadon tafinsa. Miqdari kaffika Mustafa baraya ata Allah ya khafu zawala. To annabi ka bamu.
Kafin ka wuce nan, wannan hadisin ina so ina yawan kawo shi, wai na Sayyidina Abubakar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ran kiyama za a shiga aljanna mutum 70,000 so 70,000 al'ummansa.
Ya ce a ƙara mana.
Ya Rasulullahi, ka ƙara mana. Bai fice ka roƙi Allah ba, ka ƙara mana. A ruwayan haka ta zo. Manzo Allah ya sake ce an ƙara dubu, kowane 70,000 da 70,000. Ya sake annabi zidna. Manzo Allah ya sake ce an ƙara kowane 70,000 da 70,000.
Ruwayan kuma ta ce haka yake Ko?
Sai na Abubakar ya ce zidna. Sai manzo Allah sai ya shiru. Sai na Umar ya ce haba sai na Abubakar, ka bari mana, ai manzo Allah ya ce Allah zai ƙara, annabi da kace ƙara, annabi sai haka ya yabo, sai haka ya ci ko tafin hannunsa ya haka. Sai na Abubakar sai ya ce ina ruwanka Umar, in manzo Allah ya ce duka mu shiga aljanna. Sai na Umar ya ce to ai sai na Abubakar, tafin hannun manzo Allah ɗiba ɗaya za ta kai mu duka aljanna.
Allahu akbar.
Annabi sai ce sadakta ya Umar.
Fa habhu ala miqdari kaffika Mustafa al-baraya ata Allah ya khafu zawala. To Allah ya mana haka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala mu shubra yana cewa aghisni aghisni, ya Rasulullahi, aghisni aghisni, a kawo doki, a kawo doki, mun haminna ya Annabi Muhammadu. Sannan wadarikan annabi ka riske ni gana a cikin wani hali ko sallallahu alaihi wasallam li ahwali abdin ghairi ahdika ma qabil, wato wanda in dai ba abu daga wajenka ba ya Rasulullahi, wannan bawan baya bukatan komai. Yace A gun manzo Allah, a tatruku abdan la yuhibbu siwakum.
abin da muke nema a gun annabi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba za ka juya mun baya ba bayan ka san bayan kai bana son kowa. Sallallahu alaihi wa sallam ala su'i halin fa huwa la yabtaghil iwad. A kowane irin hali, sawa'un mai daɗi ko mara daɗi, bana neman canji da annabi. Mu sai sa karan kumullahu, in hali mai daɗi muka shiga annabi, in hali mara daɗi muka shiga annabi, fi kullil ahwali muna tare da manzo Allah. Dalqul waji gairu mukaddarin harumu wa albudu da'iman lam ukammada. To ka san me yasa karan kallahu abin da yasa wato Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mu wato yana ɗaya daga cikin wato kaman hali da sabon manzo Allah suke tsintan kansu misali a fagen yaƙi. Zaka ga waɗannan sahabban suna kwaɗayin wato a filin yaƙi wajen daga, amma zaka ga kawai koyaushe kwaɗayinsu da begensu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In sun shiga tashin hankali komai Annabi Muhammadu, in sun shiga cikin jin daɗi kamar yadda muke yanzu shi ma Annabi Muhammadu, in sun shiga kowane irin yanayi manzo Allah. Wannan abin saboda me sa wato sun fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yanfakku anillah tabaraka wa ta'ala, saboda dama ya gaya musu, ya ce musu inna ma yut'imuni rabbi wa yasqini wa abitu indahu. To inda abitu inda rabbi, annabi ya ce inda abitu indahu ɗin nan, to in ka je wajen wanda yake koyaushe yana tare da Allah fi maqadisin, to kaman kana tare da Allah.
fi maqadi sidiqin,
Wai na Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala anhu.
ana Jalisu man zakarani, balle manzon Allah.
Balantana manzo Allah. Ka gani, Sayyidina Ali ne yake cewa wai an ce ya imamu, musibu sun mana yawa, wannan musibar ta zo, wannan musibar ta zo, Allah yana ta jefan mu da kifiyoyin musibu. Sai aka ce ya za mu kauce wannan kifiyoyin? Sai ya ce to kun bi juwarin rami, ka zama a kusa da mai jefawa.
Ba zai jefi kansa ba.
Tabaraka wa ta'ala. To shine juwarin rami din, ka gane, manzo Allah shine mihrabul, wato mihrabul wujudi.
Mihrabin rami.
Rami kuma to in ka shiga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya fita target ne.
duk wanda ya fita wannan Kowai.
Kowai inda ya fita a cikin mihrabin Annabi target ne. To manzo Allah shine mihrabin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mihrabul wujudi wa wajhu
Wa wajhuha.
Wasl lil mutahaqqiqi.
Amma sai lil mutahaqqiqi.
Innaka babul.
Sai lil mutahaqqiqi, yawa, sai wa yan haƙiƙa. Ya Rasulullahi adrikna, annabi ka riske mu sallallahu alaihi wasallam, fa innaka babul wasli, annabi kai ne ƙofa na saduwa wa Allah. Duk wanda kaga ya je gurin Allah ba ta annabi ba, barawo ne. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhulu, ko wafahu min ghayrika la yadkhulu, shine man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ta kaina ni ne aljisru baina Allah wa baina ibadihi, manzo Allah shine gada.
Silatul wasli bainal
Eh, war silatul wasli bainal ibadi wal haqqi, manzo Allah kenan.
Wannan wani irin suna ne ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Silatul wasli.
Eh, bainal wal khalqi, bainal haqqi wal khalqi. Eh, to haka yake wallahi a karon kallah. To shi yasa muke gaya wa 'yan uwa, eh, duk wanda yake wasa da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kuka da kansa, ya kuma san cewa babu shakka, babu shakka, babu shakka akwai ran da zai zo yayi hawaye.
Ya man huwa al
Mu abin da muka sani wani 'yan baituka ne aka ramaka lamun afuwa. Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, haka suke cewa mi'ida'u Ahmad.
Al-mi'ta'u.
Ya nabiyal baraya, ya azimas sajaya, ya karimal adaya, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal mi'ida'u, ya hakimal qadaya, ya dalilal hadaya, ya jamilan nawaya, Ahmadal mi'ida'u, Ahmadal أحمد المئداء، يا جليل المزايا، يا مزيل الأزايا، أحمد المئداء، أحمد المئداء، أحمد المئداء، أحمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
Mi'ta'u.